Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, za mu ɗan taɓa alli a siyasa. Dangane da dukkan abin da yake faruwa a siyasar jihar Kano game da wannan gwamnati ta Kwankwasiyya, wanda mun tabbatar duk abin da ake yi ana yi ne bisa ga shawara ta jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda mun yarda cewa a siyasance ko ba ka ƙaunar wannan bawan Allah, ka san mutum ne mai kishin al'ummarsa, mutum ne mai kishin yankinsa, musamman talakawa na ƙasa. Yana burge ni, ina ƙaunar wannan bawan Allah ta yanda yake da ƙauna ga mu talakawa da muke ƙasa. Ba wata ƙauna ya nuna min ta individual ni kaɗai a matsayina Abu Salma ba, ban taɓa magana da shi ko a waya ba. Amma bil umum, a jam'i, ka san mutum ne wanda yake ƙaunar al'ummarsa, yake son su kuma yake son ci gabansu. Ba na nufin shugabanci yake irin shugabancin Sayyidina Umar, amma in dai ka yarda cewa da baƙi ƙirin ƙwara baƙi-baƙi, to a 'yan siyasar da suka rage mana a Najeriya, ba ka da wani jagora abun koyi wanda za ka ba a siyasa, in dai maslahar al'umma kake kallo da ƙasar, kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yana da ilimin abun, iya da kuma basira, kuma ya gwada an gani, ba zato muke ba. Domin igiyar zato mun gwada, mun gwada igiyar zato shekara 8 a banza ta tafi. To amma Kwankwaso zahiri ne, gaske ne, ba gaibu ba. Kana abu ne da za ka taɓa ka ji, ka sansana ko ka gani ko ka ji da kunnenka. Don haka kyakkyawan zatonmu akan wannan bawan Allah, jihar Kano yanzu tana ƙarƙashin gudanarwarsa, domin wanda yake kan shugabanci a yanzu mun san ɗan halal ne, ɗan halal ne wanda ya san halacci, ya san abin da yake yi. Duk abin da zai yi, zai shawara, zai bi umarni ko kuma shawara ta wannan jagoran, wanda da kansa ya faɗa shi wannan gwamnan cewa mutumin da ya riƙe gwamna shekara 8, ya yi ministan tsaro, ya yi kaza, ya yi kaza, sai da ya faɗi muƙami 12 da Kwankwaso ya riƙe. Ya ce idan baka kwaikwayi experience ɗin mutum irin wannan ba, kai wani irin mahaukaci ne. Wallahi gwamnan ne ya faɗi wannan, da yawa kun ga bidiyon. To kaga ba za kaga shi da kansa gwamnan ya yarda ka ƙi yin koyi a siyasa da wannan kyakkyawan abin koyi irin Kwankwaso rahin hankali ne. Wannan gwamnan ne ya faɗi. Gwamnan ne ya faɗi da kansa shi Abba. To don haka abin da yake faruwa a jihar Kano, gwamnati ce yanzu ta bar gurin gidadawa, ta dawo gurin mutane masu basira da experience. Kuma in ka duba duk wanda suke riƙe da jihar Kano a yanzu, ko ba ka ƙaunarsu, ka san wannan mutanen suna da duka irin basira da experience ɗin da ake so na siyasa. In ka ɗauki jagora Kwankwaso, dama wannan baka buƙatar wani fahim baki a kansa, shi wannan bari ma an tsallake shi, wannan oga ne. Kamar da da yawa suna kiransa oga, walle oga ne a siyasa. Dama kuma madalla da bawan Allah. Ya ce ni in an zo sallar azahar ba zan ce zan yi limanci ba, dan ba malinta nake ba. In an zo maganar sarauta ba zan sa baki ba. Ana maganar 'yan kasuwa ta Dangote ni ba zan sa baki ba. Ka ji bawan Allah. Mutum mai hankali. Ya ce a siyasa ake magana, kaga to ni mata ne a siyasa. Lalle kyakkyawan abin koyi ne wannan. Kwankwaso mutum ne wanda zaka kalle shi kai tsaye ya ishe ka koyi a siyasa. Kuma duk wani ɗan siyasa a Najeriya, da ƙarami da babba, yana fatan ya daraja irin ta Kwankwaso. Shi yasa yanzu mun ga gwamnoni irin na Niger, na Kaduna, mun ga gwamnoni da suka yi kiransa kan a rantsar da su ɗin nan cewa ya su zo, ya zo don Allah ya ba su shawara ya za a yi su mulki su gama da daraja irin tashi. Abin far suka nema kenan. Dan duk wanda kai shekara 8 kana gwamna, ya ci zaɓe, ya kira ka neman shawara, to ya gamsu, yanzu so yake ka zo ka ba shi shawara ya za a yi mulki a jiharsa ya gama da daraja irin wacce ka gama da ita. Kaga abin koyi ne, ko ka ƙi ko ka so, Allah ya ba wannan mutumin daraja ta siyasa, kuma ko ya mutu wannan mutumin muna sa ran ma bayan ya mutu darajar za ta ƙara ɗagawa ne. Dan wani lokacin ma sai an rasa gwani ake sha'awarsa. In ka ɗauki mai lamba ta ɗaya a jihar Kano, a Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka san iya da kowane experience da kowace irin basira ta siyasa. Kuma shi da yake ma da oga abin koyi, ai ba mun yi fahim baki a kansa ba. Abba ɗan halak ne, mutumin kirki ne, jajirtacce ne, kuma da yake burge ni, iya ɗabi'a irin ta Kwankwaso ɗin. Ba jin tsoron duk abin da ya faɗa zai faɗi akan abin da zai yi na gyara. Na biyu kenan. Na uku, in ka ɗauki mataimakin gwamna, ko ya ji bayanin da a jiya jiya. Ku da kuke ta ganin an yi rushe-rushe a Kano, Ya ƙalubalanci duk waɗannan masu maganganun, ko ba za su iya amsa wannan ƙalubalen ba. Waye lamba uku? Lamba uku a jihar Kano a yanzu shine Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Dama wannan na san yanzu a jihar Kano, amma Najeriya, duk wanda ke kallon social media baya buƙatar a yi fashin baƙi akan wane ne Dr. Baffa Bichi. Kowa ya san cewa amintaccen mutum ne wanda yake da amana da tarbiyya ta addini da dattako, wanda shekarunsa suka zama masu amfani. In ba ku manta ba dai, a taƙaice kwamanda na kirki, ba irin ɗan ta'addancin kwamandansu ba. To saboda haka ni abin da nake so, wannan bidiyon kusan na yi shi ne a kaina. Da yawa akwai waɗanda suka shiga feji na suka yi comment cewa na ban malinta na shiga siyasa, ko kuma za su yi min ƙalubale a siyasa ko kaza ko kaza. To sai yanzu na zo gurin da yasa nake wannan bidiyon. Ya ƴan uwa, ku fahimta, duk lokacin da zan yi magana akan siyasa, tun a farkon bidiyon nake cewa zan yi magana ta siyasa. Kaga ban ce maka hadisai da ayoyin da nake jawowa ne suka goyi bayan abin da na faɗi ba. Na biyu, ba a munafikin ɗan siyasa na fito. Abin nufi, ba na fito ne a munafikin ɗan siyasa wanda yake rara gefe, yake fakewa da wasu ayoyi da nasiha ƙarya, yake goyon bayan wata jam'iyya ba. A'a, tun da zan fara siyasa, bidiyon farko da ne a siyasa, ba ci da addini ne ko ne kura da fatar akuya ba, cewa ne ni ɗan Kwankwasiya ne, Kwankwasa nake. To in ba so kake ka ce siyasa ban da ni ba, ya za ka ce na yi ci da addini in ba kai jahili ba ne, ba gane me ake nufi ci da addini ba? Ci da addini iya nufin kura da fatar akuya, ka fake da guzuma ka harbi karsana. Yau fa ga jan hula na sa, ba yau na fara sa jan hulan nan ba. To wani ci da addini ne? A ɗan Kwankwasiya fa nake yin magana. A ɗan Kwankwasiya nake yin magana. To in ba daƙiƙanci ba da baka da basira, dama idan kai ɗan izala ne, kana tare da ni a izalata, baya nufin da ne Kwankwasiya sai ka yi Kwankwasiya, za ka iya gandujiya. Sai dai in ka fahimci gaskiyar da nake faɗi akan jagora Kwankwasa, sai ka zo mu tafi tare. In ka saba min a nan, muna tare a izala. Ai ba a izala muka saba ba. Yau na yi bidiyo na ce ga yanda ake wankan janaba, ga yanda ake alwala. Na kawo hadisai, kana tare da ni. Gobe na ce Injiniya Abba Kabir Yusuf nake yi a siyasance. Kai kuma Ganduje kake ko Gawuna. To me kuma na ci da addini? Kai jahili ne, ba gane ci da addini ba. Ci da addini shine abin da munafukan malamai suke yi. Waɗansu munafukai, ba duka ba. Wanda mutum zai nuna nasiha yake yi, shi uba ne, mu malamai iyaye ne mu, amma kuma wata jam'iyya, wannan shine munafiki mai ci da addini. Ya fito ya ce shi ɗan gandujiya ne. Shikenan, in ba haka ba, duk malamin da kaga na sabawa a siyasa, a siyasa na saba mar, kaga na saba mar a fatawa? To in ba kai wawa ba ne, ya zaka ce haba da Allah. Mu ringa yin abu da wayewa mana. Duk bidiyon da zan yi na yi bayani, zan yi ne akan siyasa. To me kuma na abu nan?